Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shine shirinmu kashi na 58 a yau 25 ga Jumada Sani, hijira 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko take cewa bayan sallama, ta sai kujeru a wajen mutum, ta bashi ajiyarsu tare da kuɗin gyaran su, sai aka fasa auren. To bata je ta karɓa ba sai bayan shekaru da ta koma shekara 3, sai ta koma wajen shi, sai ya ce ai ya riga ya siyar, bai faɗa mata ba. Shine take tambayar matsayin kuɗinta da ya siyar da kujerun tun bayan shekaru, ribar da ya ci ya jujjuya kuɗin. Shine wai take tambaya da bai sanar da ita ba, ya kamata ta biya shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan fili namu mai albarka na amsoshin tambayoyinku da shawarwari ga ma'aurata. Muna yi wa Allah godiya da sake ara mana numfashi suka sake haɗuwa da ku a wannan lokaci mai albarka. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa waffiqna wa saddidna ila ma fihi khairun wa salah. Wanda wannan abun ya same ta, ta ba da ta sayi kaya kuma bata je ta ɗauki kaya ba. Shi kuma mai wannan mai guri ya sayar da kaya. Kin fi shi gaskiya, tunda kin riga kin biya kuɗi, kaya ya zama naki, kaya ba nasa ba ne. Illa kawai a caje ki kuɗin haya idan lokaci ya yi kika dawo bayan wani lokaci mai tsawo. Amma daɗewan kaya baya mai da shi mallaka gare shi. Kuma idan ma so yake ce ya sake siya, to ai ba a yin ciniki a shari'a sai da taradi, sai an tattauna, ka siya na siyar. Da haka abinda wannan mai shago ya yi, ya aikata haram. Kuma kamata ya yi ku buga lissafi kuɗinki da ya sai da wannan kaya na farko, riban nawa ya ɗora da ya siyar, sannan yanzu kuɗinki da ya jujjuya miki nawa ya ci riba a kai. Idan bai yi ba, to ya zalunce ki, ya shiga hakkinki, kuma kina da dama ki kai ƙararsa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai sallar asuba ce ta kubuce mata sai da rana ta fito, duk da dai ta saita lokacin, ta saita alam ɗinta take nufi, amma bacci ya hana ta, sai ƙarfe 8 ta tashi. Wai shine take tambaya wai sallar da ta yi asuba ta yi ko walha? Shine take sa mata ƙarin bayani.
Asuba kika yi amma a makare, asuba kika yi amma a makare, ta zama qada'i kenan, ta zama ramuwa. Eh, ya za a yi walha ta zama asuba? Walha sallar nafila ne, asuba kuma asuba ne. Kawai dai kin yi sallar ki ta asuba yi ba akan lokacin ta ba, ta zama ramuwa, sai ki nemi afuwar Allah, Allah ya yafe miki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da gold, zinare kenan, da ya kai nisabin zakka. To amma shekarar da ya kamata ta fitar da zakkar bata samu ta fitar ba saboda bata samu kuɗi ba sai lokacin Zulhajji, to ta bayar na wannan shekarar, kuma yanzu tana da halin da za ta iya fitar da zakkar yanzu. To dole wai sai ta jira lokacin azumi ko kuma saboda kar ta zo lokacin yanzu ba ta da kuɗi? Shine take tambaya, za ta iya cirewa yanzu?
Za ki iya cirewa ki biya, dole ma ki cire yanzu kai. Yanzu ne za ki cire, ki cire kai ki biya, tunda bashi ne ake binki. Ana bin ki bashi tun bara baki bara ba, kin ƙara watanni, kuma me na jinkirta sai wata shekara ta daɗa dawa, zakar ta zama biyu kenan. Da haka ki cire shi a take ki biya, kuma na baɗin ma mai zuwa kin ga dama a yanzu ma za ki iya biya.
Ya halatta mutum ya ba da zakkarsa in advance. Mutum yana cire zakkarsa ne a Ramadan, yanzu wata 2 saura Ramadan sai ya cire zakkarsa, ya riga ya huta kawai. Wanda kuma ake bin sa bashin zakka bai biya ta bara ba, sai ya tuno kafin wata shekara ta juyo, sai ya biya zakkar kawai. Abin da zaki kenan, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai tallafi da ake kwaɗaitar su bawa marayu shine take tambaya, a shari'ar musulunci wanda ya rasa uba shine maraya? Sannan ta ce tana da waɗanda suka rasa uwa masu abin tausayi, akwai kuma wanda akwai uban amma baya musu komai. To shine take tambaya wajen kyautatawar wa ya fi kamata ta
In dai ana maganar maraya ne, man faqada abahu wa huwa saghir, wanda ya rasa ubansa yana ƙarami shine maraya. Al-yatim, a fassara al-yatim, shi wanda ya rasa uwa ba yatimi ake ce da shi, wani sunan da ake gaya masa. Amma duk taimako ana buƙatar taimako, a taimaka musu gaba ɗaya. Da wanda ya rasa uwa da wanda ya rasa uba duk suna buƙatar taimako, a taimaka musu. Amma in dai sunan maraya ne kuma wanda ya rasa uba ne, da haka duk suna da muhimmanci a ba su taimako a kuma agaza musu. Kakki batta ta wulaƙanta ko ya wulaƙanta, wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa mutane da yawa suna bin ta bashi har kusan miliyan 25. So ta karɓi kuɗaɗen ne wai domin ta hanyar tafiya ƙasar waje, aka zo aka samu matsala. To mijinta ma dai ta ce ita ta sai gidan da suke ciki, amma bai tsaya ya taimaka mata ba. A ƙarshe ma dai ya sake ta. Shine take tambayan malam wace addu'a za ta dinga yi Allah ya kawo mata mafita ta samu ta rabu da wannan bashin da ake binta da kuma cin zarafin da ake mata.
Allahumma aqdi anni daina wa aghnini min al-faqr. Allahumma aqdi anni daina wa aghnini min al-faqr. Wannan ita ce addu'ar da Annabi ya koya wa duk wanda ake bin sa bashi ya rinƙa yi. Ko Allahumma aghnini, Allahumma aghnini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika an man siwak. Allahumma aghnini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika an man siwak. Wannan ita ce addu'ar da shari'a ta ce a rinƙa yi idan ana bin mutum bashi, ki maimaita, ki ta yi kuma kullum ki mai da shi wuridi. Sannan kuma ki nemi kuɗi ki biya su. Sannan kuma akwai abin mamaki gare ki, kina matar aure ki je ki tattara kuɗin mutane wajen naira miliyan 20 da wani abu, kina matar aure. Naira miliyan 20 da wani abu. Gashi kuma yanzu shi mijin bai taimake ki ba, ya sallame ki, ya kore ki, sannan kuma ga bashi a kanki. Kuma dole sai kin biya wannan bashi. Muna fatan Allah ya baki ikon biya, Allah kuma ya sare miki. Ina kira ga sauran mata ku daina shiga cikin rikicin kuɗi. Duk matar da take tana gida tana ƙarƙashin igiyar aure ba ta iya hada-hada ba, ba za ta iya hada-hada ba. Ke da kina kasuwanci ma za a iya dakatar da ke a ce kar ki fita, ki je ki tattara kuɗin mutane har da wani harkar fita ƙasar waje. Akwai haɗari a cikin wannan abu. Gashi nan shi ya ƙyale ki kika yi abin da kika yi, kuma gashi daga baya talauci ya ishe ki kuma ya sallame ki. Allah ya biya miki, Allah ya biya mana basussukan da suke kanmu gaba ɗaya na.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne wai ya ce sai an yi wa yaronta laƙabi da suna Aryan. Ta ce kuma a social media ya ga ma'anar, ita kuma hankalinta bai kwanta ba da wannan sunan, saboda wata ta ce mata ma ma'anarsa ba wata ma'ana ce da shi ba. To kuma ta ce yana sauraron wannan shirin, don Allah malam ya faɗa mata ma'anar sunan kuma ya ba su shawara.
To na farko dai ban san ma'anan Aryan ba. Ban sani ba kalmar Larabci ne ko Turanci ne ko wani yare ne, ban sani ba. Tunda shi ma an ce a social media ya tsinto. So ban san ma'anarsa ba gaskiya. Shi ɗin da ya je ya gano shi sai ki tambaye shi ya gaya miki. Mu ma idan ya samu ma'anar sunan sai a turo mana mu gani don mu amfana. Amma dai ina ba ku shawara da sunan da kuka sa ɗanku bai da ma'ana gwanda ku canja masa. Dan shi suna yana bin mutum, suna yana bin mutum. Kuma bai kamata mai gidanki kawai ya je tsinto suna a social media ya zo maƙala wa ɗanki ba. Ba daidai ba ne ba. Bai kamata kuma ke ma ki bari ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana cikin damuwa, shekarar ta 33, tana so ta yi aure, amma duk saurayin da ya zo sai ta daina jinsa kawai. To yanzu wani ya zo ya fito har ana zancen aure da shi, amma shi ma ya fara canzawa. Ta ce don Allah a taimaka mata da addu'a wacce za ta dinga yi.
To Allah To muna roƙon Allah, Allah ya bata mafita.
mata da addu'a.
Dukkan yaranmu 'yan mata, ɗalibanmu ne da zawarawansu, duk wanda suke cikin wannan larura, miji ya zo ya tafi, saurayi ya zo ya tafi, Allah ya ba su mijin aure, Allah ya ba su mijin aure. Larurar da take kansu da abaibaɗan da suke kansu, Allah ya yi musu. Da yawa yawan irin wannan ana samun ko dai kaga akwai shafan aljani, wataƙila akwai masul jinni, sai a nemi maganin aljani, ko kuma akwai sihiri sammu, ko akwai sihiri sammu. So ina ba da shawara, akwai addu'o'in da muka rubuta kwanaki, na sa ka yi posting ɗinsu, a tura musu a group ɗin da suke turo tambayoyin. Sai a tura mata, sai ta je ta da audio ɗin da ake karatun da kuma rubutun, sai a tura mata. Allah ya baki lafiya, Allah ya yi miki. Amma dai yawanci irin wannan abin shaidanu ne gaskiya. Allah ya rufe asiri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana zaune da mijinta bisa tilas, ta ce ba shi da imanin kulawa da ita da yaranta, sai abin da ya ga dama. Kuma an ce idan mutum ya rasu a hannun mijin da suke tare da shi za ta tashi a lahira a kiyama, kamar da ta faɗa. To ita ta ce ba ta son ta tashi da wannan mijin ranar kiyama saboda yana azabtar da su sosai. Shine take so malam ya ba ta shawara.
Eh, tunda ba ta so ai shikenan. Ai shi ita kiyama da ɗanta ba a baka tilas tilas. Ko kiyama aka je ka ce ba kya son ta, bara miki tilas ba. Ai manufar aljanna dama ya baka abin da kake so. Lahum fiha ma yasha'una wala daina mazid. Wannan kenan. Abu na biyu, tunda ba kya son sa kuma yana da dalilai da yawa da kina dalilai da yawa da kike dogara da su akan ba kya son sa, yana azabtar da ke, ai sai ki kashe auren ki huta, a dakatar da auren, a sanar da iyaye da yan uwa, ya baki takardarki, ki rabu da shi dan ki je ki aure mai daɗi da za ki mutuwa mai daɗi, ba ki zo ki kuntata kanki rayuwa cikin matsi ba. Duk matar da ta gabata iyawa, akwai cutarwa, akwai zalunci a ciki, to ai sai ta ba ni sunan shi, ai sai ta nemi a sauƙe mata. Irin wannan rayuwa da za a ce aljanna ma baka sha'awar ka haɗu da mutum, malam, mai amfanin zama? Bai da wani amfani. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da yaro ya kai shekara 15, to amma idan ya fita sallar magariba sai ya tsaya wasa, sai wajen isha'i zai dawo. Sai baban ya ce to kai ya sake zuwa masallaci. To shine ita abin yake damunta, saboda shi uban wai ko yana gida lokacin sallah ya baya zuwa masallaci, sannan kuma ballantana ma ya je da yaran, in ma zai je waɗannan baya zuwa da yaran. Shine take neman a basu shawara ya kamata ta yi.
Na farko dai a yi wa uban addu'a, a roƙan masa Allah, Allah shirya da shi rashin fitan ta sallah. Duk macen da take da mijin da baya fita sallah masallaci, to ta tausaya masa, kuma a yi masa addu'a Allah shirya da shi, Allah ganar da shi. Duk namijin da baya fita sallah a gidansa, a tausaya masa kuma a yi masa addu'a Allah shirya da shi, Allah ganar da shi. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, yaron ku da yake fita sallah ya kamata a tura shi. Yaron da ya kai wannan shekarun ya kamata a tura shi ya je sallah, kar ya gaji babansa a kan wannan mummunan ɗabi'a. Kuma kin yi ƙoƙari. To amma abin da zaki shine ki ƙoƙari ki hana shi wannan fita yawon bayan ya je sallah ɗin. A hana shi fita yawon, duk yanda za a hana shi, a hana shi. A bincika a gane ina yake tsaya, wajen abokanan banza yake tsayawa. Eh, to ya kamata a hana shi zuwa yawon, ba a hana shi sallah ba. A tabbatar an hana shi, da dai ku ne iyayen, kuna nan a raye, kuma dole a yi zai ji magana ku ko da daɗi ko ba daɗi. Da haka a hana shi fita. Idan an gane ba wajen mutanen banza yake zuwa ba, a bar shi ya je masallaci, ya je wajen su, ya dawo gidan, tunda an gane ba wajen mutanen banza yake zuwa ba. To idan an gane kuma wajen mutanen banzan yake zuwa, to sai a ɗau mataki a kansa na ladabtar da shi, ya je sallah kuma, amma in ya tsaya a wajen mutanen banzan a ladabtar da shi. Amma babu dalilin da za ku hana shi fita sallah, babu dalilin da za ku hana shi fita sallah, sai dai idan abin ya fi ƙarfin ku gaba ɗaya, kada ya je ya lalace kuma. To wannan sai a sake wani shawara, a sake bugo mana waya ko a turo tambaya, sai mu ba da wata shawara insha Allah. Allahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Idan ta kabbara sallah raka'a ta farko sai ta tashi zuwa raka'a ta biyu, to wai a lokacin sai ta yi tunanin sujada ɗaya ta yi bayan ta riga ta tashi raka'a ta biyu, shine take tambaya za ta yi ta gyara sallarta.
Duk wanda yake yana cikin sallah sai ya jefar da rukuni, yana cikin sallah raka'ar farko yayi har ya shiga raka'a ta biyu, sai ya ji ya jefar da rukuni kuma ya wuce wannan rukunin, to shikenan sai ya jefar da raka'ar, sai ya ɗauka wannan raka'ar ita ce ta farkon, wannan raka'ar ita ce ta farkon, sai kawai ya ɗora, tunda ya jefar da rukuni. Shi kuma rukuni idan aka yi nisa to sai dai a jefar da raka'ar, kamar yanzu misalin hatta ta shiga wata raka'ar, hatta zo wata sujjadar. Amma idan misalin tana ɗagowa ne, tana ɗagowa daga sujjadar, ta ɗan miƙe, to za ta iya komawa ta zo da rukunin, ta yi sujjadar, ta ƙara ta yi sujjadar da bata yi ba, sai ta dawo abinda ta yi ɗin kuma sai ta sake shi.
Ta ɗan miƙe tsaye haka, Ta faru daga farko.
Eh, za ta iya yin haka tunda bai yi nisa ba. Eh, tunda bai yi nisa ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai ya ake yin ƙabli da ba'adi a sallar nafila?
Ita akwai saɓanin malamai ne dangane da abin da ya shafi yin ƙabli da ba'adi a sallan nafila. Imam Malik, Allah masa rahama, yana da ra'ayin cewa da nafila da farilla duk abu ɗaya ne, kamar yadda Imam Al-Adawi ya faɗa a cikin hashiyarsa, da nafila da farilla duk ɗaya ne, sai dai a wajen abubuwa guda biyar. Kenan duk abin da ya shafi mutum a nafila ko a farilla duk ɗaya ne, amma banda abu guda biyar a wajen sujjada ƙabli da baɗi. Na farko dai wajen sirranta karatu. A nafila dan mutum ya sirranta ko ya ɓoye ba wata sujjada a kansa, amma a farilla akwai. Kaga kenan akwai bambanci. Kenan idan rafkanuwar sirranta karatu ya sami mutum ko bayyana karatu ya sami mutum a nafila, to ba sai ya yi sujjada ba, tunda ita nafila an sauƙaƙa wa mutum. Haka ɓoye bayyana karatu, ya kamata ya ɓoye sai ya bayyana, shi ma wannan babu komai a gare shi kamar yadda suka faɗa. Illa a watakila za a iya cewa to idan mutum ya yi karatu a ɓoye, a bayyane, ya karanta nafila a bayyane kuma a sallar azhar, nafila azhar, to wannan za a iya cewa ya sujjada, tunda babu buƙatar a ce ya bayyana, ya bayyana, ya ɓoye, ya bayyana karatu da azhar ko da nafila ce kuwa. A wannan kenan. Sannan akan abin da ya shafi karatun sura, idan mutum ya ƙi karanta karatun sura a sallar nafila bai da laifi, ba wata sujjada a kansa. Amma idan a farilla ne, kaga akwai sujjada a kansa. Sannan abu na huɗu shine idan mutum ya yunkura ya shiga raka'a ta, ya dago daga kansa ya shiga raka'a ta uku, ya shiga raka'a ta uku ta yadda har ma ya dago da kansa daga ruku'in raka'a ta uku har ya shiga raka'a ta huɗu. To idan a nafila ne, ya halatta daga ukun nan ya cika ce huɗu kawai ya mai da ita nafila, ya halatta. Amma farilla ba a yi mata wannan, farilla bai halatta a yi mata wannan tsarin ba. Amma nafila ana iya canja tsarin da aka ɗauko ta daga niyyar raka'a biyu, sai mutum ya ji ya yi uku, to zai iya ƙara ɗaya kawai ta zama huɗu. To amma farilla kamar yanzu magariba mai raka'a uku sai ka ce bari ka cika ta huɗu, ba zai yiwu ba. Ko asubahi mai raka'a biyu ka ce bari ka cika ta ta zama ta huɗu ko ta uku, ba zai yiwu ba. Wannan kenan. Sannan abu na ƙarshe, idan mutum ya abu na biyar kenan, idan mutum ya wato ya jefar da rukuni, idan ya jefar da rukuni a cikin sallar nafila kuma ya yi tsawo tsakaninsa da jefar da rukunin ko barin rukunin ya yi tsawo, ko ma har ma ya shiga wata Shiga wata abin nan ban sunan shi, ya shiga wata raka'ar a Malikiya, dole sai ya kawo wannan rukunin a Malikiya. Saɓanin fatawar da muka bayar da su a wurin Malikiya, ya atibin rukun summa yabni, zai kawo rukunin sannan kuma sai ya gina. Menene yake gina? Zai maimaito kenan abin da ya qadi kenan, zai maimaito abin da ya bari. To amma idan a nafila ne, mutum yana iya kawai ya jefar da ita, shikenan kawai ya ɗora ya ci gaba. To wannan su ne wurare biyar da ake samu bambanci tsakanin nafila da farilla. To in ba nan wuraren ba, da abin da ya same ki a cikin sujada ta kabli ko ta badi, duka zaki kamar yadda ake farilla, haka kuma za a yi wa nafila. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ne ya hana ta zuwa Islamiyya, wai bisa zargin ya ganta tana cin wani abu a layi. To shine ta ce don Allah malam ya bata shawara, saboda gaskiya tana jin daɗin zuwa Islamiyyar nan, ana karatun Ƙur'ani, tana jin daɗi.
Tana jin daɗin zuwa Islamiyya idan tana da hankali, tana da sani ya kamata. Ita yanzu kaga bata ma ɗauka ma cin abu a layin laifi ba ne ba. Kaga ɗabi'ar mata kenan, ki yi laifi kuma kina neman abin nan, baki yadda ma kin yi kuskure ba. Ai ya kamata ya ladabtar da ita, ai da ya dakatar da ita tunda ba ta da kimtsi, sai ki zauna ki rinka buga waya ana biya miki karatun islamiyyar a gida. Ba daidai ba ne, kuskure ne ki zo kina matar aure kina yaƙe baki a titi kina ciye-ciye. Wannan rashin kimtsi ne, kuma rashin mutunta kai ne, rashin gyara kai ne, kuma wannan wulaƙanta mata ne. Duk matar da take tafiya a titi tana ciye-ciye, gaba ɗaya ba ta da ma kimtsi ba, ta ma san me take ba. To yanzu kai wani namiji ne zai yadda da wannan? Ba wani namiji ne wanda ya san ya kamata ga matarka tana shan rake a hanya, ko ta sai gyaɗa tana hambuɗawa a hanya, ko ta ci wani abu a hanya, ba za ka bar ta ba. Saboda haka mijinki ya san me yake yi, kuma mutumin kirki ne, kare miki mutunci yake da ya hana ki zuwa Islamiyya. Sai kin je kin tuba, kin ce kin yi alkawari kin daina, in ya so ya mayar da ke. Yawa, amma ba daidai ba ne shi ɗin ma ya zai bar ki cikin jahilci kuma. Tun jahilcin ne yasa kika aikata abin da kika aikata, amma dai ina goyon bayan ya ladabtar da ke. In ya dakatar da ke dan ya ladabtar da ke, bai saba Allah, bai saba shari'a ba. Amma ya barki kuma alad dawam, ki dawwama cikin jahilci, wannan kuma bai halatta ba. Allah ya ba da ikon gyarawa, ke ma ki gyara halinki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa suna tare da mijinta tsawon shekara 4.
Na'am.
Amma duk sanda ta samu ciki sai ya tafiyarsa, ba zai dawo ba sai bayan ta haihu. Iyayenta ne suke mata komai, don haka yanzu so take sauwaƙe mata. To amma sun yi magana da iyayenta, amma an ƙi ɗaukar matakin komai, sai dai a ce wai ta jira sai ya dawo. Yanzu ma ya gudu ne fa, shine take so malam ya bata shawara.
Wato wani lokacin irin waɗannan tambayoyin wallahi suna ban mamaki, irin mutane marasa tsoron Allah. Mutanen da ba sa kyauta, mutum kawai da matarsa a ɗauki ciki sai gudu ya tafi ya bata.
Eh, na ko ba ɗauke ba komai.
Wannan wani irin wannan wani irin mutum ne wannan? Kuma yanzu nan idan ta ce a kashe auren, a ce ta yi laifi. Ba ki da laifi ko ɗaya da kika ce a kashe auren, tunda bai da kirki, bai san ya kamata ba. Kuma ya kamata iyayenki su nemo shi duk inda yake, ko a sa alƙali ya sa a nemo shi. Kuma ki iya ƙarfin ki karɓi takardan ki tunda bai da kirki. Nan gaba kuma in ma ba su kashe auren ba, to kar ki sake bari ki ɗauki cikin. Yake ta ɗirka ƙwayoyi da allurai kurin, tunda baya ɗaukar nauyin ku, wahala yake barin ku da shi. Bai kyauta ba, abin da ya yi ba daidai ba ne. Wannan ni shawara ta, ba laifi kika yi ba idan kika ce sauwaƙe miki tunda bai da kirki, kuma an yi hanyar gyara bai ba. Sannan kuma lallai kar ki bari hakan ya ci gaba da maimaituwa. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana tare da mijinta shekara 30. Ta ce kafin shekara 30 ɗin aka masa ritaya, ma'aikacin banki ne, ita kuma ma'aikaciyar shari'a. To sanadiyar wannan rashin aikin nasa, baya aikin komai, baya sana'a komai, yana zaune a gida kullum. Ko ta masa magana sai akan ya fita, sai ya nuna mata ba inda za shi, tunda ya nemi aikin har ya gaji bai samu ba, bai iya kasuwanci ba. Ita take ɗaukan wai lalurar shi da ta yara, sutura da sauransu, da kuɗin makaranta. Shi da take so malam ya bata shawara me ya kamata ta yi yanzu.
To, na farko dai, ba ni sunan shi, tunda kuka yi wannan shekara 30 kika yi haƙuri hajiya, Kuma Allah ya rufa miki asiri, kina aiki a ma'aikata ma ta shari'a, kuna ɗan samun albashi mai ƙwari, sai ki gode wa Allah da Allah ya baki damar da zaki kula da 'ya'yan naki, ki kula da mijin naki. Kawai ki tawakkali, ki je ki ci gaba. Ni ba zan baki fatawa ki kashe aurenki a wannan shekarun ba. Ni ki zama shekara 30 da miji kuna tare da shi, ki kashe auren ki je ina? Sai dai in ya zama dole, ba inda za a yi. To tunda ya baki dama kina zuwa kina yin aiki, kuma kina da abin da zaki ci ki sha ki kula da yaranki, ina baki da shawara ki riƙe wannan rufin asirin da Ubangiji ya baki, ta neman lada kawai, ta masa addu'a Allah ya bashi yadda zai yi. Abu na biyu, matuƙar ba cutuwa kike wajen ciyar da su da shayar da su, to ki ci gaba da daurewa, Allah zai baki lada, kuma insha Allah za ki samu ci gaba akan wannan taimakon 'ya'yanki da taimakon mijinki da kike yi. Abu na uku, ina kira ga maza, duk wanda ya san yana aikin gwamnati to ya ƙoƙari fa ya rinka neman sana'a, ko noma ko kiwo ko kasuwanci ko wata mu'amala. Duk ma'aikacin gwamnati abin tausayi ne shi bayan ya yi ritaya. Yanzu kwanan nan wani bawan Allah ya zo ya gaya min, ya ce malam, da iliminsa da komai yana aiki a Abuja. Kawai ma'aikatarsa aka ce an yi yawa. Wallahi kawai sai aka rage har da shi. Ya ce malam, ga tarin iyali, ga 'yan uwana da dangina gaba ɗaya kaina suke. Ya ce wallahi malam, sai na ga kurin sai na ga sunana ya fito a cikin waɗanda aka kora. To kuma ba sana'a, ba noma, ba kiwo, ba kasuwa, ba iya komai ba. Wannan kuskure ne da ma'aikata gwamnati suke gaskiya. Yawwa, ni yanzu ka gani malam, ni ma'aikacin gwamnati ne, amma magana ta gaskiya na yi wa kaina ƙiyamun laili in ina noma.
Masha Allah.
Ƙwarai kuwa, ina noma daidai gwargwado da ɗan abin da ba a rasa ba, da ba sai na faɗa shi kuma me nake ba, amma dai halal ne abin da nake yi. So gaskiya duk wani ma'aikacin gwamnati, kuskure ne mutum ya dogara da aikin gwamnati ko aikin kamfani. Wallahi dare ɗaya za su iya sallaman ka, wani tsautsayi zai iya biyowa, ko wani ciwo ko wani haɗari ko wani abu, su tashi mutum daga aiki, a yi maka ritaya dole, ‘ya'yanka su tozarta, iyalinka su tozarta. Wani lokacin sai ta kai gaba wallahi mutum ya ɗauki gidansa ya sai da shi. Kaga wannan ai ya zama masifa. Allah ya sauwaƙe. To ina ba da shawara ga ma'aikata irin wannan, yanzu matarsa tana neman, yanzu da mun ba ta fata ta kashe auren nan, kashe auren nan za ta shekara 30 ba. Kuma kar ka manta cewa ta fa tun daga nan zuwa shekara 30 ɗin ya ritaya. Shekara 30 mutum yana zaune a gida baya komai.
A no, daga baya ritaya.
Ka karanta tambayar.
Kafin shekara 30 ɗin aka mai ritaya.
Na to.
Irin kafin sun sha maybe ko 25 haka.
Yawwa, to kaga ai ta wahala ta da ku. Ita ma yanzu ina jin tana ƙanshin ritaya ne, shi yasa take nemo kanta mafita. Allah ya ba ku yadda za ku yi.
Amin.
Eh, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai makaranta ce ranar Juma'a ba a tashi sai ƙarfe 3, yara suna rasa sallar Juma'a. Amma wai suna yi a tsakaninsu ɗalibai haka. Shine take tambaya, ba laifi tunda sun girma ko da laifi?
Idan masallacin Juma'a ne aka yi da sharuɗan masallacin Juma'a, ginannen masallaci da neman da huɗuba da komai suka yi, ba laifi. Sallah ta yi. Amma idan dai zuwa suka yi haka kurin su je su yi ta yin azahar, to kaga wannan bai yi ba. Abu na biyu kuma, yanzu a ƙasa irin wannan, yanzu dai kaga wannan dai ban sani ba, sai dai daga ƙasar waje ta turo, wace ƙasa ce wannan. Amma a ƙasa irin ta Najeriya, ita ko wannan wace makaranta ce take da ‘yancin da za ta hana ‘ya'ya fita sallar Juma'a ranar Juma'a? Wace makaranta ce wannan? Kuma abu na biyu, ki cire ‘ya'yan mana, dole ne? Dole ne sai me amfanin makarantar da ‘ya'yanki za su rinka rasa Juma'a? Me za a ba su? Kuma mai takarda ce za su samu da ta fita kowa? Kuma iyayen kuna da laifi. Yaya zan ɗauki ɗana in kai shi makarantar da za a hana shi sallar Juma'a? A kan me? Makarantar nan ku ta waye wannan ita makarantar? Ita ko wannan makarantar wacce ce ita wannan makarantar?
Kuma ya kamata ku kai ƙararsu, wallahi ku kai ƙararsu, ku nemo 'yan jarida ku fallasa su, sannan kuma a sanar da hukuma ta ilimi, don ya saba wa ƙa'ida, ya saba wa kowace ƙa'ida da ta musulmi da ta kafiran gaba ɗaya. Mutane ba su da kishi wani lokacin da abin haushi, ka ɗauki kuɗinka, ka ɗauki ɗanka, ka kai shi makarantar da wai a ran Juma'a ba za a tashi shi ba sai ran ƙarfe 3, kuma wai a hana shi sallar Juma'a, kuma ka je wai me za a koya wannan ɗan? Tuna wannan fatawar ke kanki kina da laifi a cikin wannan abu wallahi. Da haka bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba. Su fita su je su sallar Juma'a. In bokon za su yi ta yi su bari, in sun je sun Juma'a su dawo a ɗora musu. Amma magana a zauna a ƙi a sallame su saboda an raina mana addini, an raina mana ƙasa, an raina mana al'umma. Ya kamata a sanar da mu wace makaranta ce wannan. Ƙwarai da gaske. Ya kamata mu san wace makaranta ne wannan, ko a ina take kuwa. Sai dai in makaranta arna ce kika je kika kai 'ya'yanki da kanki, daman duk arna ne, kika ɗebi 'ya'yanki kina musulmi, kuna musulmi ko kai su makaranta arna. To kake sake rubuta mana tambaya anan akan wannan. Ki cire su kawai, a cire 'ya'yan. Bai halatta su yi wannan makarantar ba. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin namiji ne wai yake cewa wata yana son ta, alhalin mata aure ce, wai tsohuwar budurwarsa ce. Kawai dai sun samu saɓani da mijinta ne, yanzu ba ta gidan mijin, amma dai ba wai saki ba ne. Shi ne wai yake mata, take gaya masa matsalolinta, shi kuma yake mata kalamai na soyayya. Shi ne take so ta san hukuncin hakan a addinin Musulunci.
Haramun ne mai gidanki yake yi, yana aikata haramun, kuma ya kamata a tunatar da shi ya daina alaƙa da matar da matarsa ba, kuma shi ma bai zai ji daɗi wani ya zo ya alaƙa da ke ba har yana miki kalmomi na soyayya. Ma dama wancan mutumin bai sake ta ba, ta fita da igiyar aurensa ba, to abin da yake aikata haramun ne, kuma gaskiya cin amana ce. Allah shirye shi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai da ƙarfe nawa ne lokacin sallar dare yake wucewa?
Da zarar alfijir ya keto, yanzu zuwa ƙarfe 5, 5:30 haka, lokacin sallar dare ya wuce, kuma sai kuma shirin asuba. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa ta yi rantsuwa ne akan ba za ta yi abu ba, kuma daga baya ta yi, amma lokacin da ta yi rantsuwar ranta ne a ɓace, daga baya da ta huce wai sai ta yi abin. Shine take tambaya wai azumin da za ta yi na kafara za ta iya yin su ne a haɗe ko za ta iya rarraba su?
To, na farko dai dangane da kafara ta rantsuwa, Allah ya yi magana a cikin Suratul Ma'ida aya ta 98, a ta aya ta 89. Ubangiji tabaraka ta'ala ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtum al-ayman. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم، إن جاء الله تبارك وتعالى. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تتفكرون تشكرون. Idan mutum ya rantsuwa ya karya wannan rantsuwa, to zai kafara. Qur'ani tabaraka, Qur'ani yayi bayani kamar da Allah madaukin sarki ya faɗa. A na farko dai a ciyar da miskini guda 10. Kafarar rantsuwa matakai abubuwa ne guda 4. Na farko dai a ciyar da miskini, a samu mabukaci manyunwaci talaka mutum 10 a ciyar da su, ko kuma a ɗinka musu kaya.
Option na biyu kenan.
Eh.
Zaɓi na biyu.
Zaɓi na biyu, a ciyar da su ko kuma a yi musu kaya.
Mutum 10.
Mutum 10. Dole ga baki ɗaya. Ko kuma tahriru raqaba, abu na uku, yanta wuyayi. Idan akwai baiwa sai a je a yanta ta. To sai Allah ya bada zaɓi na huɗu, faman lam yajid, wanda bai samu daman yin waɗannan ba. Sai in mutum ya kasa
Ba zai iya ɗinkawa
Ba zai ɗinka ba, ba zai ba da abinci ba, ba zai Yawwa, ba zai iya ba.
ba zai iya ciyar da mutum 10 ba, iya yanta baiwa ba.
To shikenan sai ya azumi guda uku. Abinda malamai suka ce, idan bai zai iya waɗannan abubuwan ba ne, zai yi azumi guda uku. Haka Qur'ani ya ce, fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. To a nan malamai sun yi saɓani. Wasu abin da suka ce, na farkon dai daman zaɓi ne, ko dai ya ciyar, an gane, ko ya suturta, ko ya yanta ba. Wannan yana da choice, ya zaɓa duk wanda zai yi zai yi. In kuma ya gagara, ga dama an bashi nan. In ka lura kamar azumin zai ɗan fi sauƙi a nan.
Eh, zai fi sauƙi.
Yawwa, zai fi sauƙi.
Ba a da kuɗi.
To ba za a tsallako a yi azumin ba sai tunda Allah ce fa man lam yajid, cewa sai in ba a samu ba. Yawwa. To da Allah ya ce a yi azumin nan, a wasu malamai sun tafi akan cewa ba za a jera ba, kamar yadda Imam Malik Allah ya masa rahama ya tafi a kai. A Malikiya ba dole ba ne, ba za a jera ba, ba dole ba ne jerawa. Wannan azumi na kafarar rantsuwa a mazhabar Malikiya ba dole ba ne a jera. To amma a mazhaba ta Imam Ahmad da sauransu, wanda malamai suna rinjayar da wannan fatawa ta Imam Ahmad rahimahullah, cewa lalle wajibi ne a jera su, don Qur'ani ce fasiyamu thalathati ayyamin, a yi azumin kwana uku. Su abin da suka fahimta kenan. Don haka abin da ya fi a jera su shi ya fi. Idan kuma ba a samu daman jerawa ba, sai a je a lalumo masabar Malikiya da ta halatta a iya raba. Wallahu alam. Na'am.
Kenan dai mutane da kwata-kwata sai kaga azumin nan kawai mutum in yi rantsuwa sai ce shi azumi uku ya hau kansa, ba ma a maganar kuma yana da halin ciyarwa.
Ba ko ma ba ma Gashi Qur'ani ne Allah ya faɗa, la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman.
Azumin kawai ake magana, mutane ba sa magana.
Fa kaffaratuhu, haka Qur'ani ya ce kafara shine.
To masha Allah.
Ya fara ambatowa it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatum aw tahriru raqaba. Kaga zabin a nan yake ai.
Eh eh
Sai ce na ƙarshen sai ce faman lam yajid, wanda bai samu ba, wanda bai da iko kenan. To shine sai ya ɗauki azumi a je a ta fafatawa. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta ne yasa aka yi masa ƙunshi ita da abokiyar zamanta da yaransu. To ya iya ba da kuɗin. Shine ta ciyo bashi ta biya, kuma ba ta da halin wannan biyan bashin. Shine take tambaya wai za ta iya ɗaukan kuɗi a wajen shi a hankali a hankali tana ɗauka har ta biya bashin?
Ƙwarai kuwa sosai ma, ƙwarai kuwa sosai ma, ta ɗauka ta biya masa hakkinsa, kar ma ta bari ya mutu ba ta biya ba. Ai kayansa ne ai.
Eh, shi ya ɗaga.
Ƙwarai kuwa, mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mace addu'a, mace ce take fama da wannan kamar aljani ya aure ta, tana ganin alamu da suke nuna haka. Akwai wacce ma har dai da sauransu yana tana yawan saduwa da shi a cikin dare haka. To shine suke tambaya wacce addu'a ya kamata su dinga, me ya kamata su yi.
Babban maganin wannan abun shine karanta suratul Baqara. A rinka karanta suratul Baqara akai akai, ana roƙon Allah, Allah ya yi. A jinnul ashik kenan, shine auren aljani mai auren mata, shine aure ta. Sannan zama da alwala shi ma yana taimakawa ƙwarai da gaske, da kuma yawan karanta Falaki da Nasi duka shi ma yana taimakawa ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan zai kyau ka tura musu wannan addu'o'i na ruqiya da muka yi, da na ibtalu sihiri, da ayatul azab, da ayatul khawf, da ayatul hibzi duka. Idan za a iya tuna inda suke sai a tura musu.
Eh, insha
A rinka lura da irin waɗannan sai a tura musu kawai addu'o'in, zai taimaka musu ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace, saboda kar a je a tafi wajen boka kuma. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa tana so malam ya nasiha ga maza, yana yawan jin wa'azozin malam. Ta ce ta yi ma zai ji wannan ya gyara. Ta ce wai haka kawai mijinsa ya canza mata kwanan nan kawai, Kullum yana kan waya ko TV, ba shi da lokacin hira da ita, kuma da ba haka yake ba. Wani lokacin an yi magana sai ta ɓata rai kamar an masa laifi, ba nuna kulawa. Ta ce ga shi ɓangaren auratayya sai kwanaki, sai sati ko kwanaki bai neme ta ba, sai dai idan ita ta neme shi, kuma ko ta neme shi ma sai ba ruwan shi kawai sai ya baccinsa. Shine ta ce don Allah a ba da shawara kuma a yi nasiha.
To shawara ta da nasiha ta na farko akan ku mata, kuma ku gyara halinku. Wani lokacin namiji yana tuburewa mace ne ya canja mata mu'amala saboda halinta da bai da kyau. Kaga yanzu nan duk ta faɗi laifukansa, amma ita bata faɗi nata ba. Ba mamaki ƙazanta ce da ita. Ba mamaki ba ta zuwa masa da sakin fuska da murya na da dariya da ainihin murmushi. Ba mamaki sai ta gama zaginsa ko ta daka mai tsawa. Duk ana samun mata masu wannan, masu daka mazajen su tsawa, ko mace ta yi wa mijinta Allah ya isa. Akwai ma mai zagi ma, akwai wadda ta ce masa in ka tafi kada Allah ya dawo da kai. Duka irin waɗannan ɗabi'u, to yaushe namiji zai iya sauraron ta a shimfiɗa? To ni ina muku nasiha kafin na yi wa mazan nasiha, kuma ku yi ƙoƙari ku gyara halayenku. Galiban wasu mazajen za ga in sun ƙaurace wa matansu akwai wani abu da matar ta yi musu yake mata azaba, shi ma sai ya rama. Ba ina halatta ya rama ɗin ne ba a haka, amma dai kuma kuna da naku laifin. Na biyu, a namijin da yake da irin wannan ɗabi'a da wannan mata ta faɗa, ya kamata ya ji tsoron Allah, ya sani akwai hakkin matarsa a kansa, kuma lalle idan bai yi ba Allah zai kama shi, kuma ya shiga hakkin ki, ya zalunce ki. Amma kuma ke mace ce, kina da hanyoyi ɗaruruka da zaki bi ki malƙato mijinki ki dawo da shi kan hanya, tun da bai sake ki ba, bai kuma sallame ki ba, in Allah ya sa da abin zai zama da sauƙi. Muna fatan Allah ya sa ya ji ya gyara, ke ma kuma Allah ya sa ki ji ki gyara. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wani lokaci wai mutum yana cikin sallah sai ya ji wani ruwa ya fito masa. Ta ce musamman mace in tana ovulation. Ovulation shine sanda kwai yake sakowa ya zo mara, lokacin da yake zuwa a lokacin shine take tambaya wai to wani ruwan da yake zuwa idan za ta sallame ne ta sake alwala ko kuma za ta ci gaba da sallah tunda ruwan ya zuba ne tana cikin sallah?
Ai duk abin da ya fito miki kina cikin sallah ta gaban ki, ai ya lalata miki alwala. Sai dai idan ya zama salsal bauli ne ko salsal kaza ne, ya zama ciwo da kullun yana ɗiga ko da alwala ko ba alwala, ko ana cikin tsarki ko ba a cikin tsarki, kullum kullum a ce yana zuwa, to wannan shine. Amma matuƙar yin wannan bayani ne da kika yi, alwala ki ta warware, sai kin je kin sake sabuwar alwala, sai kin je kin sake sabuwar alwala, kin yi sabuwar sallah. Sannan shi wannan lokacin ovulation din, duk da cewa dai ni ba da ilimi akan abun, to dama suna iya ganewa ne?
Eh, ana ɗan jin alamu ran da kwan yake.
Ran da kwan yake sauka?
Eh.
Ya sauka a cikin mahaifa mace ta ji?
Suna ji.
Ha?
Suna ji. Suna ɗan ganewa, suna ɗan yin ciwon ciki ne ko menene.
To Allah ya sauƙi. Allah ya ba da lafiya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa watan su 8 da aure. Wai sai bayan auren ta gane mijin nata yana mu'amala da maza. Kuma baya iya, ba iya musulmi ba ma, har da Kiristoci.
Namiji yana alaƙa da maza, yana mu'amala da Luwaɗi kenan.
Eh, yana mu'amala da maza. Yana neman maza yauwa, eh. Har Kiristoci, ta ce wanda ba musulmi ba. Ta iya ƙoƙari don ya gane, amma har yanzu bai daina ba. To kuma ta kasa faɗa wa kowa, ta ce bata san, bai san ma ta san yana yin wannan harkar ba. Shine take so malam ya bata shawara.
Shawara, ki sanar da shi ya san kin san yana yi, kuma ki masa nasiha, ki ce masa ba za ki aminta ba, ba za ki yadda ba, don wannan abu haramun ne. Hukuncin mai yin sama addinin musulunci ma kashe shi ake. Luwaɗi kenan, mummunan aiki, amal qaumi Lut. Abu na biyu, ki sanar da iyayenki, ki sanar da waliyansa idan bai zai gyara ba, kuma ki nuna masa idan bai yi gyara ba ma za ki rabu da shi. Yawa, dan fasiki ne. Kar ki kuskura ki bari bakin ciki ya kashe.
Dan fasiki ne.
Kar ki kuskura.
Kuskura ki bakin ciki, dan fasiki ne.
Power off.
Da haka ki kula, kuma ya kamata ki ƙoƙari ki dage da addu'a Allah shirya miki da mijinki, dan duk matar da Allah ya jarabe ta mijinta yana neman aure, yana neman maza, yana neman maza, to wannan an shiga bala'i. Allah shiryar da shi, Allah ganar da shi. Ki tashi bacci bai kama ki ba, ki miƙe sosai sai kin tabbatar ya daina, kuma ki bincika me yasa yake wannan harkar neman maza, ko a gidansa ne ba a biya masa buƙatarsa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa idan 12n dare yayi, wai lokacin isha'i ya fita ko kuma bai fita ba?
Ba lokacin isha'i bai fita ba gaba ɗaya idan 12n dare. Ai isha'i tana fita ne idan lokacin 1/3 dare ya zo na ƙarshe, kuma lokacin alfijir ya keto. A ce fitan isha'i gaba ɗaya ba sai in alfijir ya keto. Ita tana lokaci ne mai tsawo ai. Yawwa, da haka ya halatta za a iya yin sallar isha'i 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 ma duk za a iya yi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin sallah akan tufa kamar mayafi ko ɗan kwali, mutum haka ya shimfiɗa ya sallah da su?
Babu laifi idan suna da tsarki, ba laifi in dai suna tsarki. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda take cewa mijinta ne wai yake zarginta, yana yawan zarginta, kuma ta ce shi yana rayuwa a ƙasan Turawa, amma bai hana ta, ita ba ta zargin shi da komai, shine take so don Allah ya ba ta shawara.
Bai mata adalci ba, bai kyauta ba. Ya tafi ya batta yana rayuwa ƙasar Turawa, can ne aka fi tsammanin ma watakila zai iya lalacewa idan lalacewa ne, amma ita ta yarda da shi, ta aminta da shi, amma shi kuma ya sa mata ido yana zargin ta. Bai kyauta ba, abin da ya ba daidai ba ne.
Yau ƙarashin tambayar wai take cewa shi ya yi mata kayan ɗaki kafin su yi aure, to shine yake yawan goranta mata, ya ce ma ta tashi ta tafi gida, zai sa ƙanwarsa a gidan. In ta ce ya sake ta tukunna, sai ya ce ai shi bata gaji da zama ba kenan, a in ta gaji da zama tafiya za ta. Sai ya ce ta tashi ta bar masa gida, ta daina, zai sa ƙanwarsa a gidan.
Kuma da aure tsakanin su?
Da aure.
To wannan ai kaga na farko dai wancan abun a ba mamaki yana zarginta saboda halinta bai da kyau. Don yana ƙasan Turai, ita tana Najeriya, sharaɗi ne sai ya zama ita ba a zarge ta ba? Idan watakila tana aikata abun zargi, za a zarge ta mana. In tana aikata abun zargi, za a zarge ta, sai ta gyara halinta. Shi kuma wannan hali da yake mata, ina jin ai halin ma na rashin imanin ma ya isa ma.
So da shi ya kayan ɗaki, kaga wasu mazan.
Rashin imanin ya isa da rashin tausayi da wulaƙanci. Dan namiji ya yi wa mace kayan ɗaki, daman shi ya kamata ya yi. Duk wani kayan ɗaki da wani gado da katifa da wani abu, ai namiji ne ya kamata ya ba mata ba ne ya kamata. Nan gaba ma mazan ya kamata su dawo malamai su ta ba da fatawa, mazan su ta kayan ɗakin kawai. Shi ne ya fi alheri. Amma dai wannan ɗabi'ar da muke ba daidai ba ne. Ina baki shawara ki sanar da iyayenki kuma ki nemi 'yancinki gaskiya. Ki sanar da iyayenki, ki sanar da waliyanki, ya daina miki haka. Kina baya nan yana ƙasar waje, kuma ya kore ki ya ce ki fita, zai kawo ƙannansa. To ba sai ki fita ki koma gidan iyayen naki ba? Sai ki fita ki koma gidan iyayenki, sai ki zama ki a can.
Wai tana tunanin ta ɗebe kayan ɗakin wai ta je ta siyar.
Ta kwashe mana ta tafi da suna mun, tunda ya riga ya siya mata, malam.
To shi Ok, ta yabbata da rigima.
Na'am. A kan me? Ai ya riga ya siya mata ya bata, ta tafi da su kurum. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda take cewa suna soyayya da wani har an kai magana aure, daga baya sai aka gane yana shaye-shaye. Da aka je aka masa maganar an fasa auren dan an gano yana shaye-shaye, sai ce wallahi ya daina tuntuni, kuma ya alkawari ba zai ƙara shan duk abin da zai saka shi cikin maye ba. Yana ta rantsuwa har da kukansa. Shine take tambaya ya halatta ta aure shi?
Ya halatta ta aure shi tun da ya ce ya tuba. In dai kin yarda ba ƙarya yake ba, kukan ƙarya yake ba, sai ki aure shi ai, tunda ya nuna ya tuba ki aure shi kawai, babu laifi a kai. Tunda ya nuna ya tuba, ya za a yi to a gane bai tuban ba sai an ga ya koma? Tunda bai kuma yi ba, bai ci gaba, sai ta aure shi.
Idan irin waɗannan dai sai a hankali ne kawai gyarawansu. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi soja ne, wai sojan yaƙi, infantry, kamar yadda ya faɗa, ya ce sometimes during operations soldiers get terribly wounded and sometimes will ask to be killed rather than leaving them to be captured by the enemies alive. Shine, what is the ruling on this?
Shi wannan soja ne da yake filin daga, yana cewa wani lokacin akan yi musu rauni, mummunan rauni, su faɗi ba za su iya tashi su gudu ba. To saboda kada abokanan gaban su su kama su su musu kisan wulaƙanci, sai su gaya wa abokanan su ce kawai su harbe su, su kashe su kawai. Su kuma abokanan nasu je su harbe su kashe su. Menene hukuncin shari'a kan wannan? Haram ne, haramun ne. Ai yanzu wannan tsammanin abokin gaban ka zai kama ka ya maka kisan wulaƙanci tsammani ne, ba tabbas ai. Sannan kuma wataƙila Allah ya baka wata hanya, wata mafita da zaka iya abin nan, ba ni sunan shi, kuɓuta. Sannan kuma kana dama kai abubuwa, kai kalmar shahada, ka kira Allah, ka ambaci Allah. Duk wulaƙancin da za su ma, duk kisan wulaƙancin da za su yi maka, tun da daman ka shiga wannan sana'a, ai abu ne da Allah ya kaddara maka shi. Amma wani ya ji dan uwanka ya sa bindiga ya harbe ka, kuma shi ya harbe ka, kuma kai da kanka ce a kashe kanka, a wannan bai zai zama halal ba ai. Shi yanzu ya je cewa Allah mai shi da ya kashe ka, sannan kai da ka sa aka kashe ka, ai ba daidai ba ne wannan, kuskure ne gaskiya, ba daidai ba ne, kuskure ne. So your question is being cleared and is understood. Sharia does not permit you to kill yourself or to ask somebody to kill you. Even if you are thinking that your enemy can catch you and do something bad for you. It is just a suspect. You are just suspecting. It is not sure. And even if they catch you, they will kill you in a bad way. It is not allowed Islamically to ask someone to kill you. He himself that you are asking him to shoot you, it's not allowed for him Islamically to shoot you. He didn't have any base of killing you. And you are not allowed to ask someone to kill you. You should just continue to be praying Allah subhanahu wa ta'ala, and it is your job. It is what you choose. Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai kanwar mijinta ne take zaune a gidan su. To shine mijin yake ganin wai kamar idan ya siya mata abu dole ita ma sai ya sayo mata, kamar haƙƙi ɗaya ne da nata da na ita kanwar mijin. Ita kuma sai take ganin kamar ba haka ba, ita matarsa ce a yi gaskiya. Shine wai da ta yi magana sai yake ganin laifinta. Komai ta ce daina sai masa abu iri ɗaya. Shi kuma sai yake ganin gaskiya bata kyauta ba. Shi da take so malam ya ba da shawara kuma ya faɗi wai menene, waye mai laifi, gaskiya ta faɗa ko daidai ta ko ba daidai ta ba da ta ce a daina haɗa ta da ƙanwar.
Ba ta yi laifi ba, ƙanwarka daban, matarka daban, matsayin ƙanwa daban, matsayin mata daban. Matarka matarka, ƙanwarka kuma za ka aure ta ba. Za ka iya kyautatawa wa ƙanwarka sama da matarka, kamar yadda kuma za ka iya kyautatawa matarka sama da ƙanwarka. Kuma mata suna da kishi, kowa ya riga ya sani. Ka ɗauko abin da ka siya wa matarka ka siya ƙanwarka, haɗa su iri ɗaya, kai ma baka nemo zaman lafiya ba. Ka ta da fitina ne a gidanka, kuma za ta ga gaskiya ba a kimanta ta ba, a daraja ta ba. Da haka baki laifi ba dan kin yi magana. Wataƙila ya iya jawo miki reni, wataƙila ya jawo a ga cewa baki da daraja ko kina da ƙarancin daraja sauransu. Akwai abin da za ka yi da matarka amma ai ƙanwarka ba za ta yi ma ba. Saboda haka matsayinsu daban, kowa kuma inda Allah ya ajiye shi daban. Ki dinga gaya masa da uslubi mai kyau ya daina yi, kuma ya tambayi malamai a ba shi shawara. Amma ba laifi kika yi ba, kuma bai kyauta miki ba gaskiya, Allahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa makwabciyarsu ce tana da aure, to mijinta mutum ne mai taimakon jama'a, amma a gida idan za ta faɗa mishi tana son abu, ko da abinci ne, sai ya ce ba shi da halin wannan abu. Amma a waje da an kawo masa matsala sai ya magance ta.
To ya aka yi aka dai aka zo aka bata labari aka ce yana neman mata, yana neman wata mata aure, har yana kashe mata kuɗi ma fiye da. To dai ta tabbatar da hakan, to shine take neman shawara, wai ta faɗa wa iyayensa su masa nasiha ko kuma ta ja bakinta ta yi shiru.
Ita ta fara yi masa magana kafin ta kai shi iyaye. Kullum ba a kai mutum iyaye sai an gwada, an gwada a gida tsakaninki da shi a ɗaki abu ya gagara. Ki fara gwadawa da ke da shi, ku tattauna ɗaya, biyu, uku, a yi masa bayani, a nuna masa kuskuren da yake, in bai yi ba sai ki gaya wa iyayensa. Abun mamaki, ya taimaki na waje ya cutar da na gida, abun mamaki. Manzo Allah ce ko sadaka ne, khairu sadaqati an zahari ghinan. Mafi alherin sadaka shine idan gida ya wadata ka ɗauka ka bayar. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita da mijinta shekara 14 kuma Allah ya albarkace su da haihuwa har mata ‘ya'ya biyar. Suna zaman lafiya, ko ɓata mata rai yayi idan ta tana kyautata mata da yayi shekara 14 sai ta ji ta daina jin haushin shi. To yanzu shine take tambaya wai ya halatta su yi addu'a Allah ya ba su ɗa namiji, za su iya yin wannan addu'ar?
Sosai kuwa, me hana?
To a taya su da addu'a.
Allah ya ba ku ɗa namiji salihi na ƙwarai. Allah ya ba ku ɗa namiji salihi na ƙwarai wanda zai kula da ku. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ko yake cewa daga Saudiya ne ta rubuta wannan tambayar, ta ce Larabawa haka idan sun canza gida, sun samu buɗi sun yi wani gida a wani wajen, sukan kulle gidansu tsohon kenan sai su tafi su bashi. To sai 'yan Najeriya haka a yadda ta faɗa sai su je su buɗe wannan gida su ja wuta ta maƙota ma suke jan wutar, su zo kuma su sa haya a gidan su ta karɓa kuɗi, kuma su tsananta, miliyoyi suke karɓa ma a haka, ba sa tausaya wa 'yan uwansu 'yan Najeriya wai a yadda ta faɗa sai sun karɓi kuɗi. Shine take tambaya malam dan Allah ya ja hankali kuma ya yi nasiha.
Na farko dai idan har abin da ta faɗa ɗin hakan yana faruwa, haram ne, sata ce kuma. Haram ne, sata ne ka joni wutar wani ba da izininsa ba kuma ba da yardansa ba. Ya yi aikata haram kuma ya karɓi kuɗin haram, kuɗin da bai cancance su ba.
Gidan ma ba nasu ba.
Yawwa. Sannan abu na biyu shine akwai alamar tambaya akan wannan, ko dai ta yi kuskure ko kuma ta faɗi abin da ba haka yake ba. Yawwa. Yanzu Saudiya yadda tsarin su yake kowa ya sani, wutar gaba ɗaya wutar mita ce. Wuta ce ta mita. Kuma kowace shukka, kowane apartment da mitarsa. Saudiya, Misra, Kuwait, duk ƙasashen Larabawa na haka suke. Idan in kana da block block, kowane gida, ba ma wai block ɗin ba fa, sama wutarsu daban, ƙasa wutarsu daban. Ka fahimce ni? To sai mai gida wani balarabe ya zo sai ya fita daga gidansa. To ya za a yi wani ya zo ya joni wutar gidansa ana ta bashi kuɗi? Ai wutar dole za ta ƙare. Kuma in ma bata ƙare ba ai za a kai mai bil. Shi wani irin ba gidaje ne ya fita ya bar gida kuma za a ta kawo masa bil ya biya.
A'a, baka gane ba, wutan maƙota suke sata su jona a gidan da suka kama ɗin. Kamar yanzu ai mutum zai iya satar wutan maƙocin shi.
Ok, na gane.
Eh, wutan maƙotan suke sata.
Amma a tambayar ai cewa ce mutum ne balarabe ya fita ya rufe gidansa an jona.
Eh, ya rufe. A'a, sai a joni wanda suke na maƙota, ba wai wanda suke ba da hayan ne suke zuwa su joni na maƙota ba. Su kansu wutan ma ba su haɗa ta legal, illegal suke jona.
To kenan dai ba wutar gidan balaraben da ya fita ba.
Laifi A'a, ba shi ba, ba shi ba.
Yawwa, to wannan haram ne. To amma kuma shi ma malam shi ma shi kansa balaraben mai biyan kuɗin wutar ai zai ga ana ja masa bil ɗin da ya fi wanda yake biya a da.
Ka san suna da kuɗi fa.
Eh, duk da suna da kuɗin, duk da suna da kuɗin, amma dai haramun ne wannan, zalunci ne. Kaɗan daga cikin illolin 'yan Najeriya kenan in ya tabbata suna wannan abun, a rashin gaskiya da cin amana a duk inda kuke. Shi yasa Allah yake jaraban ku duk inda aka shiga mu ne wahalallu. Ba mu da kima, ba mu da daraja. Yanzu malam ko irin ƙasashen Turai zaka je, America, UK, Canada, ina ne, in dai da fasfo ɗin Najeriya ne, wallahi sai ka kwammace baka je ba. Za a yi ta maka wulakanci, a tsaye da kai a yi ta tambayar ka. Yanzu malam fasfot mai daraja, fasfot ɗin Nijar, Allah musu albarka.
Wallahi tallahi in ka je na Nijar a mutunci a karrame, na Ghana a mutunci a karrame, na Kamaru a mutunci a karrame passport. Duk inda za ka je a ƙasashen duniyan nan gaba ɗaya, Turawan su kansu sun san wannan ɗan Kamaru ne, ɗan Ghana ne, ɗan kaza, amma in dai sun ga fasfo ɗin Najeriya, saboda halinmu da irin wannan ɗabi'un da kuke aikatawa, wanda suke zuwa suke ɓata wa 'yan ƙasarsu suna, suke ɓata tarbiyyar da ta mutunci, ka ajiye ma magana ma addini ma, sanin ya kamata ma. Wallahi bai da daɗi irin wannan ɗabi'u ne wanda suke ba su da kyau, kuna jefa mu kunya kuma kuna jefa mu wulaƙanta kai. Shine za ga wani lokacin idan hukumar Saudiya ta zo tana musu wulakanci, a ta fitowa ana bidiyo ana zagin hukumar Saudiya. To yanzu gashi wannan ta fito ta faɗa, yar uwarku ne kuna tare, a ce mutum ya zo ya ɗauki gidan haya ya saci wutar gidan Balarabe ya kuma karɓa kuɗin a hannun 'yan uwansa, kuma alhali wutan sata ne ke ɗauka ta makoci. Ma'ana sai dabara za su jono wutar makoci, wutar ta sata, sannan kuma da a wata kuma ya zo ya karɓi kuɗin 'yan uwansa.
Miliyoyi.
Sai daga baya kuma idan an zo an gane an musu wulakanci, su yi bidiyo suna nuna cewa hukumar Saudiya tana wulaƙanta su. Wannan ba daidai ba ne. In dai ya tabbata abin da wannan mata ta faɗa haka ne, to ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma ƙungiyoyin da ake zaune a can, waɗanda suke masu a na san tabbatar akwai ƙungiya, a rinka jan mutane ana faɗakar da su, ana nuna musu abin da suke ba daidai ba ne. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da saurayi, yana da mata da yara, suna zaman lafiya, yana son ya aure ta, kuma mutum ne mai hankali kamar da ta faɗa, wai mai addini. To rannan kawai sai ya ce zai gaya mata wani halinsa wanda bata sani ba. Sai ya ce mata yana shan sigari, amma yana ƙoƙarin dainawa, don Allah kar ta daina son shi kuma kar ta faɗa. To shine yanzu mahaifinta ya tambaye ta shin tana son shi? To shine har yanzu ta kasa ba da ansa saboda wannan magana da ya faɗa mata. Shine take neman shawarar malam yanzu akan wannan al'amarin.
Tunda bai daina ba za ki faɗa mana. Ƙarya za ki? Ai ba ƙarya za ta yi ba.
Su ba ma su sani ba, shine take so.
Eh, sai ta gaya musu ai haram ne shan sigari. Shan sigari haram ne, shan taba haram ne. Kuma ke kanki in kika kuskure kika aure mai shan taba, sai kin kwammace baki aure shi ba. Saboda zai cutar da ke da warin tabar. Duk matar mai shan taba tana haƙuri ne da shi. Allah ya yaye musu. Allah ya yaye musu, masifa ce. Allah warkar da su, Allah ya yaye musu, Allah ba su ikon tuba. Na farko dai zunubi ne, haramun ne. Na biyu kuma akwai cutarwa. Don haka idan iyayenki sun tambaye ki, ki gaya musu gaskiya. Kuma ya ce wai wai kar ki faɗa, kuma bai daina ba. Bai daina ba. Ai ya kamata ya a ce ya daina ne ya ce kar a faɗa. To bai daina ba. Ya ce nan gaba zai daina, kuma yanzu yana sha. Ki faɗa musu kurin. In kuma kin ga za ki iya auren sa a haka, za ki iya zuwa ki je ki aure shi, Allah ba da sa'a. Amma dai kai ki rubuto mana takarda kuma ki ce mana ya aka yi. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa miji ne yana da mata biyu, ana zaune lafiya, ɗaya ta haihu, ɗaya kuma ba ta haihu ba. To an dai gano tana da ƙwayayen haihuwa, amma dai mahaifarta ce take da matsala. To shine wai shine suka sun san ana yin dashen ciki, surrogacy, kamar yadda ta faɗa. Shine take tambaya ya halatta a yi musu ita mai haihuwar, sai a haɗa ƙwan mijin da na ita mara haihuwar, sai a sa a cikin wacce take haihuwar, tunda duk matansa ne, in an haifa sai ya zama kamar ɗan wancan kenan. Shine take tambaya su.
Bai halatta ba. Bai halatta ba, tunda dai ba ɗanta ba ne, kuma ko da dai matarsa ne. Shine almusta'ajara malamai suka ba da fatawa. Wani an tambayi ƙungiyar malaman fiqh na duniya akan irin wannan hukunci, suka ce haramun ne, bai halatta ba. Dole sai dai ya zama na a cikinta za a sa mata. Ba dai na wata ba, ba za a ɗauki a sa a na wata ba, ba a yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun daɗe suna soyayya da saurayinta, sai aka ce ya turo a yi magana, sai mahaifiyarsa ta ce ba zai yi aure yanzu ba. Ita kuma sai mahaifinta ya ce lallai ta fito da wani. So ta istikara dai wancan ɗin ya fita daga ranta, har ta ba wa wani dama aka fara soyayya. To yanzu shine na daɗin ya kira ta, mahaifiyarsa wai ta yadda ya aure yanzu. Shine take neman shawara a wajen malam wa ya kamata
Tunda kin riga kin ba da wani na biyun dama kuma yana mu'amala da ke, wataƙila ya kakashe miki kuɗi kuma kun karkata da juna, ai haramun ne kuma ki zo ki sada komawa wurin wani na da. Sai dai kuma in shi ɗin ma kin ji ba kya son sa, sai ki je ki sake sabuwar istikhara, su biyun ki haɗa su, ki ce Allah miki zaɓin wani. Amma dai in ababin ya kamata ne da mutunci, tunda har kin shiga kuna alaƙa da shi, to bai kamata ki daɗa barin su ki koma kan wancan ba. Bai kamata ba, gaskiya bai kamata ba. Amma idan ya kin ji ya fita a ranki shi ma, sai ki sake sabuwar istikhara kuma ki ba wa Allah zaɓi. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa her father is over 70 years old. He receives salary, but he does not properly take care of us. The only thing he provides is accommodation. What troubles us is that we, his children, sometimes send him money and at other times he calls and asks for money. However, we have noticed that whenever we give him the money, he does not use it to eat or take care of his health. Instead, he spends it on alcohol and women he sleeps with. After realizing this, we decided to stop giving him cash and instead buy things that will be beneficial to his health, such as food and necessities. But he rejects this and insists that he wants cash. If we refuse, he goes out to beg from neighbors, mainly to get money to drink alcohol. We have tried to sit him down and advise him that what he is doing is not good, is wrong. He promised to stop, but after 2 or 3 days, he returns to the same behavior. Please, Malam, what will we do in this situation?
Ita wannan mata tana tambaya ne, suna da uba sama da shekara 70. Allah ya jarabe su da shi, suna tura masa kuɗi. In sun yi albashi suna ɗan bashi kuɗi. To amma kuɗin nasa yana amfani da shi ne na shan giya da kuma neman mata. Sai suka yi shawara cewa za su daina bashi kuɗi tunda yana zuwa yana shan giya kuma yana neman mata. Sai suke sai masa kayayyakin laruran amfanin yau da gobe, kayan abinci da sutura da sauran dai abin da zai iya buƙata na kashe kuɗi. To amma idan an bashi nan sai ya ƙi karɓa, ya ce shi kuɗi yake so saboda yana so amfani da su ya nemi matan banza kuma ya sha giya. Idan suka hana shi, sai ya fita waje yana roƙon mutane, yana roƙon maƙota da sauransu. Kuma an yi masa magana, an ce to za a dawo mai da shi amma ya daina. To in ya daina kwana ɗaya, kwana biyu, kuma sai ya sake dawowa da halin nasa. To shine suke neman a ba su shawara a me ya kamata su yi. Na farko dai, abin da kuka yi shine daidai: ku daina ba shi kuɗi, ku sai mai kayan abinci, ku sai mai sutura. Idan magani ne za a sai mai, ku je ku tura a siyo maganin, ku kai masa maganin. Ku daina ba shi kuɗi. Bai kamata ku rinka ba shi kuɗi yana zuwa yana zina ba. Bai kamata ku rinka ba shi kuɗi yana zuwa yana ainihin wato shan giya ba. Bai kamata ba. Your decision is the best decision and it is accepted Islamically. You've never do anything wrong. If we go on what you have said, saying that he is using the money for fornication and taking alcohol, which is haram. Fornication is haram, zina is haram, taking alcohol is also haram. He is doing two haram with your money. So your decision is good decision to stop giving him the money, buy a stock of food for him, cloth, buy medicine for him, and so on and so forth. Don't give him a cash. Don't give him cash. Don't give him. Never give him cash. Even if it makes him to go out and ask or beg neighbors to give him. Allow him to go and beg. They will stop giving him. One day they will say that they will not give him the money. So don't give him, don't give him, don't give him. And it is you have never do anything offense Islamically. It's halal what you do, and you should pray to your father. Pray for him. Pray for him. He really needs prayers. Somebody with Over 70 years, 70 years in his life, fornicating, taking alcohol. It is really bad and it is pity, wallahi. May Allah guide you and guide us to the good path. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa su biyu ne a wajen mai gidansu, ita ce ta farko, to suna zaune a ƙasar waje da ita, ita kuma ɗaya tana Najeriya. Bayan shekaru ta gaji kai tafiyarta, ya yi biko amma an ce ba za ta dawo ba. To wai tun lokacin mai gidan nata bai samu sukuni ba. Har ya kai dai yana buga waya, yana harka wai da bokaye akan a dawo masa da matar.
Yana ƙasar wajen tana
Yana ƙasar wajen, bugo waya yake yi.
A dawo masa da ita.
Eh, to nan ma ta ji an ce ai an binne wannan abin ba. Ta wai dan ta dawo. To shine ta ce da Allah wani mataki za ta ɗauka. Za ta je ta gaya wa yarinyar ne wai haka ta yake matarsa ce, tsohon matarsa. Za ta iya gaya mata ta dinga kula da azkar ko yaya?
Ya halatta ta gaya mata kula da azkar mana sosai kuwa.
Shi ko miji ya za ta yi shi?
Ai ba wani abin da ya cancanta illa kurin a rabu da shi ɗin. Ya tafi ƙasar waje ya zauna ya bar 'yar mutane. Ko ba ka
Matar ce ai, kaga ita matar?
Ma'ana dai baya tare da ita.
A'a, su biyu ne ai. Wacce ta rubuto tambayar wacce suke taron ce.
Ma'ana ɗaya da baya tare da ita, ita ce ta gudun ta ƙi ta dawo.
Eh.
To ai kaga ba a san uzurinta ba, me yasa ta gudu ta ƙi ta dawo?
Eh, saboda baya zama mana.
Baya zama, baya zama.
kuma yanzu Shine ta ƙarfi da yaji har ya bokaye yake shiga yana
Wai dan ta dawo a hakan ya ci gaba da azabtar da ita.
Eh, tana can yana nan.
Ita kuma duk hanyar da za ta yi, ita wannan matar da kenan, ita kuma duk hanyar da za ta yi ta hana ta ta dawon, ta taimake ta akai. Saboda ai zaman zalunci ne.
Dama ta ce tun da aka yi auren ita fa ba daɗi take ji ba.
Zalunci ne ai, zalunci ne. Ko ya ɗauke ta ya mai da ita, ko kuma ya rinka zuwa.
Can ba a
A ana yi, wai dai shi dai ba zai yi ba ne. Akwai dabaru da ake yi mana.
Okay.
Eh, akwai dabaru. Allah ya shiryar da shi.
In dai ta iya bata shawara ta dinga azkar ɗin.
Sosai kuwa malam, a ina akwai laifi dan ta ce ta rinka azkar? Ba wani laifi a shari'a.
Okay.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ya saka da alkhairi. Take cewa idan za ta yi addu'a ga wanda suka rasu kamar kakanninta ko wasu wanda ta sani haka, wai za ta iya kiran sunayensu ta ce Allah ya ji kansu, ko kuma in ta ce Allah ya ji kan mumine baki ɗaya ya isa?
Duk wanda ta yayi, ko ta kira sunansu ko ta sa su a cikin jam'i duk yayi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda take cewa mutum ne an turo masa waya a message wai ana cewa ana neman taimako, sai a turo da account number da komai na rashin lafiya haka, sai a ce wai kada ka damu ka san ko ni waye. To shine take tambaya za ta yi ta taimaka wa irin waɗannan kada a samu matsala saboda sharrin zamani yanzu.
Kar ki kuskura.
Za ka ga ana yawan turowa. Kawai ka ga an turo ma message an ce wai kada ka samu kada ka damu.
Kar ki kuskura. Kar mutum ya kuskure tura kuɗi a inda bai sani ba. Dama yuribuka ila ma la yuribuka, annabi ce da abin da kake shakka rabu da shi. Ka koma abin da baka shakka. Yanzu ta iya yiwa ka tura mutum kuɗi account ɗinsa, a zo ana bincikensa wani abu, wataƙila criminal ne, mutumin banza ne, ya jama bala'i. Ai akwai haɗari. Karki yadda ki tura, karki tura. Ka yi bayani daga ina kake, me ya same ka. Kuma yan 419 ma da yawa ma suna zuwa suna karɓan kuɗin mutane a haka. Ya za a tabbatar ma bai da lafiyan? Da haka dan za ka ba mutum taimako sai ka tabbatar da ingancin abin da ya tambaye ka, ka ba shi. Wannan ba saba shari'a kai ba gaskiya. Karki bayar. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta tana zaune lafiya da shi, kawai sai ta ga wai yana yin bidiyo call da daddare kuma ba namba, sai a yi shiru, so ba a magana. Kawai sai dai ya dinga kallon bidiyon shi ma ya shiru. Kuma sai ta lura ma'amala aurensu ta ragu. To da ta bincika dai sai ta gano cewa kamar harkar maza yake yi a lokacin. Sai ta masa magana, sai yake cewa wai wani aka yi damfara, wani aka damfara, to wanda suka yi damfarar suna da wannan ɗabi'ar ta neman maza, wai shine suke ƙoƙari su kama shi, shine shi ma yake kwatantawa, yake harkar, shine wai yake gwadawa, yake cire kayan, yake waye, wai don a yi ƙoƙari kuɗin su ya dawo. To Daga baya kuma bayan watanni still sai ta ga dai still ya ci gaba da wannan video call ɗin.
Ya damfare ta kenan ita ma.
To kuma ta ce yana wasa da sallah. Ta ce yanzu suna da yaro namiji. Ta ce tsoron da take kaɗanta ya zo fa ya koyi wannan ɗabi'u. Shi ne ta ce don Allah malam ya ba ta shawara.
To na farko dai, a yanzu mutum dan an ci kuɗinsa sai zo ya tsirara yana bidiyo call yana tsiraici saboda an ci kuɗinsa, yana so kuɗinsa su dawo. In banda ma ya rena miki hankali ba, ke mace ce, zai gaya miki abin da ya ga dama. Ku da yake kwakwalenku wani lokacin haka suke, da abin da aka ɗora ku hawa kuke yi. To kaddara ma hakan ne, ya kamata a ce ai yayi ya gama, kuma kin dawo kin daɗa tararwa yana ci gaba. Kawai kin ci rashin sa'a, kin auri miji mai neman maza ko mai sha'awar neman maza. Kuma dole ne ki ji tsoron ɗanki kada ya koyi ɗabi'arsa, tunda ɗa yana tasirantuwa da ubansa, yana kuma gado ko na kirki ko na banza. Da haka ki tashi ki miƙe ki tsaya tsayin daka, ki tabbatar mai gidanki ya daina wannan harkar neman maza. Kuma fa lalle a nuna masa ƙarara, kar a ɓoye masa abin da yake haramun ne kuma halaka ce. Lalle a tsoratar da shi, lalle a masa faɗa, kuma lalle a masa nasiha. Kuma in akwai wani matakin da zaki iya ɗauka kina ganin zai daina, ya kamata ki ɗau wannan matakin gaskiya. Kuma ya kamata ki fara tunani mai kyau tun ba ku daɗe ba kuka tara 'ya'ya masu yawa. In dai har kin auri miji mai neman maza kuma ɗanki ɗaya da shi, to ki fara haɗa kayanki sai yadda za ki gaskiya. Ko dai ya daina ku ci gaba da rayuwa haka ake so, ko ku zai daina ba wanda ki ƙara gaba ya je auro namijin da zai je ta rayuwa da shi. Allah shirye da shi, Allah gane da shi. Na'am malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tun bayan aurenta yanzu kusan shekara 1 kenan ba ta jin daɗin mu'amalar aure. Ta ce ma zafi take ji in mijinta yana alaƙa da ita. To da an ce infection ne, ta gwada bai yi ba, ta yi na asibiti amma dai har yanzu ba ta ga sauyi ba. Har ta yi na ruƙiya ma da sauransu duk ta yi, an ce aljanu ne ke haddasa hakan, amma dai matsalar tana nan. Kuma ba ta gaya masa gaskiya cewa tana jin zafi ba. Shi ne ta ce don Allah malam wace shawara zai bata, kuma ko akwai wata addu'a da za ta bi wajen wannan. To mun ma dai tambayi likita, mu sani ba malam ya ba da dama.
Shi irin wannan yana iya faruwa larura a addinance kenan. Zan ba da amsa kafin likitan ya magana. Yana iya faruwa gaskiya, akwai dalilai da yawa. Wataƙila kamar yanzu wanda suke da shaidanu a tattare da su, aljanu a tattare da su, wanda suke da shaidanu suke tattare da aljanu a tattare da su, yana iya sababa wannan gaskiya. Kuma magani don kin yi guda ɗaya bai kamata ki daina yi ba gaskiya, sai ki ci gaba da yi, ki ci gaba da yi, ki ci gaba da yi. Sauƙi kuma a hankali ake samu. Kar ki cire tsammanin wataƙila hakan ne. Ana iya amfani da zaitun, yana taimakawa ƙwarai man zaitun, karanta addu'o'i a ciki da kyakkyawan niyya a rinƙa shafawa, insha Allah ana iya samun sauƙi. Amma ni abin da na fi gamsuwa da shi, ta canja asibiti kuma ta canja likita. Wala Allah za a iya gano menene matsalar, wallahu alam. Amma dai ya kamata ta yi wa mijinta bayani, ta daina zama a cikin wannan cutuwa, ta ba shi dama ya ƙara wani auren kafin ta warke. Eh, tunda daman ba ma hana shi ta yi ba ya auren.
Shi ma kusan hakan likitan ya ce a kunna?
Eh, ƙwarai kuwa.
Na'am, abubuwan da suke kawo jin zafi lokacin mu'amala suna da dama. Ba wai infection kaɗai ba ne yake iya kawo wannan. So shi yasa wani lokacin in mutum zai biye magana ta mutane sai ya yi ta wahala. An ce infection ne, sai ka ga ba asali dama ba wai zuwa asibitin aka je aka bincika ba aka ce shi ɗin ne ko ba shi ba ne, kawai dai daga bakin ƙawaye ko ƴan uwa za a ce ai kaza yana kawowa. Don haka sai a je a yi ta neman wannan maganin wannan abun, sai a yi ta magani daban, lalura daban.
So abubuwa da dama suna iya kawo jin zafi lokacin mu'amala. Wani lokacin zai iya kasance abu ne mai sauƙi, lack of lubrication. Idan ya zamana babu lubrication a gurin, kamar ni'ima kenan, kaga zai iya kawo wannan jin zafi. Sannan kuma infection ɗin yana kawo infection ɗin shi ma kala-kala ne. Akwai wanda bacteria ne yake kawo shi, akwai wanda fungi ne, akwai wanda a'a, virus ne yake kawo shi. To wani lokacin ko da infection ɗin ne, sai a je a yi ta neman ko na bacteria ko na wani abu daban, sai ya zamana ƙwayar cutar da take nan ba maganin ta ake sha ba. So wannan zai iya kasancewa. Sannan kuma lokacin matsaloli ne a cikin mahaifa ɗin, kamar misali irin su fibroid ko kuma endometriosis. Akwai abubuwa da dama wanda duk za su iya kawo irin wannan. So shi yasa shawarar da zan bayar shine a sake komawa asibiti, kuma a je asibitin da ya dace, sai a ga likitan gynae yadda za a bincika sosai, a yi gwaje-gwaje, a yi scanning. In ma akwai wani abu da yake fita ta gaban nata, a ɗauka a gwada shi, sai a ga wani ƙwayar cutar ne, sannan kuma wani magani ne ya kamata a yi amfani da shi. Kar a saurin yanke hukuncin cewa an je asibiti wai ba a samu magani ba. A'a, da yawan lokaci zaka ga zuwa asibitin da ake yi, ko dai a je ƙaramin asibiti, ko kuma ba likitan da ya kamata a gani ba, ko kuma in an je asibitin an bada magani ɗaya, daga an ga bai yi ba kawai sai a daina zuwa. So asibiti ya kamata a je a ga likitan da ya dace, a yi duk gwaje-gwajen da ya dace, sannan kuma in an bada magani ko da ba a dace ba sai a ƙara koma, tunda magunguna suna nan da dama. So ko da an bada wani bai yi ba, in aka koma sai a ƙara canza wani magani, haka haka sai ga har an dace ɗin.
To dakta, mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya bada lada. Kuma wannan shawara ce mai kyau, bata saba wa shari'a ba, kuma da za ta yi aiki da shi da zai taimake ta insha Allah ta'ala. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa mahaifinsa ya kasance mai mutum ne mai zafi, har yana zagin iyayensa a gabansu ko ƙannensa, har yana ce musu ma dabbobi ne. To har ƙazafi ya wa mamansa wai ya ce, amma suka yi shiru saboda ba yadda za su iya. To yanzu ƙarfinsa ya ƙare, ƙarfin dattijan ya ƙare kenan. Ya ce shi yake ɗaukar nauyin wasu abubuwa na gida. To wallahi wai sai yake ji kamar ya daina, saboda in ya tuna wannan rashin kyautatawa da mahaifinsa ya musu. Ya ce an ce ya nemi sana'a ma yaƙi, wai ya ce jarabawa ce, Allah zai warware. Yanzu ya ce wajen yara ƙannensa wajen 13, wajen guda 10, ya ce duk shi yake ɗaukar nauyin, sai ce bai fi shekara ma 22 ba. Yana wasu ma suna shirin shiga university. Shi ne yake so wai shi kamar yana ganin fa zai daina taimakawa baban nan nasa saboda shi ne ke neman shawara.
Kullum abinda ‘ya'ya da Allah ya rufa musu asiri, girma ya kama su, duk da shekarunsa girma bai yi ba, to sai su gode wa Allah. Su sani cewa duk yanda aka yi damar da suka samu dai akwai tasirin uban. Mafi lalacewa, mafi karanci dai, ko ba komai dai uban shine sababin zuwanka duniya. Ai sai da ya kawo ka, ka samu ma ka samu abin da za ka rufe asiri, ka taimaki uwar taka da ƙannenka da yan uwanka. Da haka duk lalacewan uba, duk mugun halin uba, to ɗa bai isa ya kishe shi daga jikinsa ba. Kuma kai ma kai addu'a Allah ya taimake ka lokacin girmanka da shekarunka, kar ka yi gado, kar ka aikata irin abin da baban naka yake aikatawa. Abin da ya aikata ba daidai ba ne, abin da ya aikata kuskure ne, kuma son zuciya ne. Ƙazafi wa mahaifiyarku, zagi da duka da cin mutunci, ya ce muku dabbobi, duk wannan bai kamata ba. To amma ba yanda za a yi, nauyin uba uba ne. Eh, ba a jefar da uba. Kuma ba wani mai hankali da zai baka fatawa wai ka samu rufin asiri dan ubanka ya karye, ya yi ritaya, ba da abin da zai yi. In ka tuno rashin kirkin da ya wa uwarka ko ‘yan uwanka, sai ka ji cewa bari ka daina. Wannan tunanin shi kansa kuskure ne. Ka kaddara kai ne aka ɗan samu kuskure tsakaninka da matarka, gajiya ta zo ta same ka a ƙarshen rayuwa, Allah ya jarrabe ka da nisan kwana, kuma wai 'ya'yanka su zo suna tunanin za su ɗauke ma wuta su daina taimakonka. Wallahi wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kar ku kuskura kai haka, nemi Allah ya yafe masa, ku ci gaba da lallaɓa shi, ku rabu lafiya. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifinta ya tilasta mata aure, ba ta son mijin, amma dai ta jure haka.
To wai bayan an yi auren, farkon auren, so sai ta je ta yi lalata da wani wanda take so ɗin kenan. Amma dai ta aure mijin wanda baban ya takura mata. To sai daga baya sai ta ga tana da ciki. To ita bata sani ba cikin waye, cikin mijinta ne ko cikin wancan saurayin nata. To daga ƙarshe ma dai wanda suka yi lalata da ita ta ce ya rasu, shi kuma mijin nata ya sun rabu da ita. Ta ce yanzu ɗan ya kai shekara 15. To ta sha cewa dai ya yafe mata shi mijin da suka rabu. To wai amma shi ne wai an ce mata fa dole sai ta kira shi ta faɗa masa cewa lallai ga abin da ta aikata. Shi ne take buƙatar malam ya bata shawara.
Ɗa za a danganta shi ne ga ubansa. Alwaladu lil firashi wa lil ahir al hajar, haka annabi ya ce. Ɗa na wanda aka haife shi da shimfiɗar ubansa ne. Yanzu ba ki da garantin nasa ne ko ba nasa mai. Da haka tunda kina cikin aure ne kika je kika yi, kar ma ki sake wannan magana, kar ki sake bayyana shi, kar ki gaya wa yaron, kar ki gaya wa kowa. Kuma duk wanda ya ce wai sai kin je wai kin gaya mijin abin da ke bai ma san me yake ba, yana cikin ɗimuwa ne da rashin wayewa. La yuhibbu Allahu al-jahr bis-su'i min al-qawl illa man zulim. Allah baya son bayyana alfasha da mummunan zance. Inda Allah ya rufa miki asiri bai sani ba shikenan ki bar ta, ɗa kuma nasa ne. In yaro ya magana ga ubansa can, ko da ya sake ki ya sallame ki, haza wa salam. Kar ki kuskura ki gaya masa, kuma kar ma ki wani damuwa, ki je ki istighfari ki tuba, kin aikata barna. Amma ɗa dai tunda baki iya gane ba an samu cakuduwar mani na wancan ne ko na wannan ne ba a sani ba, wataƙila na wancan ne da ya mutu. Ya kuma mutu yana kabari yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma yayi zina da matar aure ya kuma mutu. Wallahi wannan wa'azi ne ba ƙaramin wa'azi ba. Ki je ki ta tuba. Shi kuma wannan wanda kika aure shi ya sake ki, kun rabu dai. To a nan abu na ƙarshe, ina daɗa kiran iyaye ku daina yi wa 'ya'yanku auren dole. Iyaye ku daina yi wa 'ya'yanku auren dole. Kun ji ɗaya daga cikin illolin yin wa 'ya'yan auren dole. Lalacewar yaran zamanin ta kai ga mace in an mata auren dole ta zagaya ta je ta yi lalata da wanda take so ɗin, in ba mai tsoron Allah ba ne ba. Ku daina musu auren dole. Allah shiryar da su, Allah shiryar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa iyayenta duka sun rasu, shine ta ware ranar Juma'a akwai wata mai sayar da kunu da daddare sai ta je ta siya duka sai ta yi sadaka. Wani lokacin ma har manya suna karɓa. Shine ta ce wai sai wani ya ba ta shawara wai akan da wannan kunun da take siya, ya kuma ta sami mai ƙaramin ƙarfi ta dinga bashi. Shine take neman malam ya bata shawara wanne ya fi.
To yanzu wannan kunun da ta ɗauka ta bar mai babban ƙarfi ta ba? Mutane su rinƙa yin abu da ka kawai ba hankali a ciki ba tunani. Ki je ki ta ba da kunun ki, duk abin da kika yi na sunan sadaka Allah ba da lada a ciki. Ba wanda dalili a ce ai mai shan kunu ma shine babban mai ƙaramin ƙarfi ma ai.
A san wasu su ana wani aikin alkhairin sai su ce lallai su suka iya yadda za a yi.
Ba daidai ba ne, kuskure ne, baki kuskure ba. Shi tunanin nasa ne da ya gaya miki ya kuskure gaskiya, tunanin nasa da ya gaya miki ne ya kuskure. Wallahu alam, na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ya halatta mutum yake yin sallah da matarsa a gida ba tare da ya je masallaci ba? Masallacin wai yana da nisa, a ƙasa waje suke.
Eh to
Shine take tambaya za su samu ladan jam'in idan sun yi?
Eh to tunda masallacin yana da nisa akwai uzurin nisa, za su samu ƙwarai kuwa. Da ita da mijin da 'ya'yansa da su jam'in su za su iya yi. Ƙwarai da gaske akwai uzuri tunda yana nesa. Musamman ƙasashe na ba na musulunci ba za ga masallacin sai ka yi wata tafiya mai nisa. Wallahu alam. Na'am.
Wannan yake cewa shi ahli sunna ne amma duk 'yan gidansu 'yan bid'a ne ya faɗi wata wannan. To shine ya ce ba dama ya faɗa masa gaskiya akan bid'ar da suke yi, wai sai zagi, ana mai kallon ɗan iska so da baya cikin aƙidarsu. Ko ya je wajen 'yan uwa sai a dinga masa wani kallo iri-iri haka.
Wani kallo haka haka. Shine ya ce dan Allah malam ya bashi shawara.
Kada ya taɓa damuwa, tunda yana kan daidai kuma yana kan sunna, yana kan da'awa ta alkitabu was sunna, kada wannan ya dame shi. Wannan ɗin taki ne, wannan ɗin taki ne, ci gaban ka ne. Wata rana sai sun zo sun nemi taimakon ka, wata rana sai sun nemi shawararka, wata rana sai sun nemi fatawarka. Kar ka yadda ka canja, duk tsangwama kai ya canja ka. Ka tuna kissar Yasir, Ummu Yasir, Ammar bin Yasir. Ka tuna kissar su Abu Huraira, wani irin wahala ne ba sha ba. Ka tuna kissar wani da wani da wani, su Mus'ab ibn Umair a Makka, a Madina. Kar ka kuskura ka canja. To daman kana kan daidai za a ƙyale ka. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Mutane za su yi tsammanin sun yi imani ne kawai Allah ya ƙyale su, sun ce sun yi imani kuma Allah bai zai jarabe su ba. A ina, ka zauna akan diga-diginka daram daƙam, duk wulaƙanci, duk zagi, duk rashin mutuncin za su yi maka, ka damu, Allah zai taimake ka insha Allah. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa suna zaune a wata ƙasa, to matarsa sai take ɗaukar masa kuɗi. In ya ajiye sefa ya ce jaka kaza, sai ya zo ya gaba jaka kaza. To ranar ma dai sai ya sa kuɗi a cikin wata jaka haka ya ɗora a kan gadonsa. Ya tashi sai ya gaba jaka 30. Ya yi zage-zage dai haka, yana ɗaga ƙarƙashin gado sai ya ga jaka 30 ɗin nan.
Asusunta kenan.
Yawwa. So a nan ne ya tabbatar A nan ne ya tabbatar ɗiba take gaskiya, ita take ɗiba.
Allah ya haɗa shi da gafiya kenan.
Ya ce kuma yana bata, yana siyan nama da komai, kuma yana ƙara mata da kuɗi, jaka 10 ne ko menene ya bayaninsa. To shine yake neman malam ya bashi shawara dan yana tunanin gaskiya baya jin daɗi dai.
To na farko dai, duk da ya dai so ya dan ba da ansar abin da za mu tambaya, ya ce yana mata komai. Amma dai bayani ne nasa irin na namiji.
Sai da na tambaye shi.
Ka san haka maza suke. Sai da ka tambaye shi.
Na ce wai baka bata kuɗi ne? Ya ce wallahi yana bata har jaka 10 da waye.
Na kashewa.
Na kashewa.
To wataƙila ko ya auro yarinya ne mai dogon buri.
Wallahi dai. Ya ce an ɗeba mai ɗaruruwa, Jaka ɗaruruwa.
Gidan suna da dogon buri. Ai abin da za ka yi, ka zaunar da ita, ka kira iyayenta, ka gaya musu, ka ce yarku tana mun sata. Ina son ta mu zauna da ita, amma a gaya mata daina mun sata. Kuma idan bata daina ba, ka ja musu wasariqatu faqatahu aydiyahum jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Allah ya ce a yanke hannun barawo. To kai ba hukuma ba ne, ba za ka yanke hannunta ba, amma fa za ka yanke auren nan. Ka ce ko ta daina sata ko kuma zan mata faƙaɗawo, amma na nikahi, na aure. Ka sallame ta kurin, ka kore ta. Zama da gafiya a ɗaki ai bai zai yiwu ba. Duk wanda ya shiga ɗaki ya rufe da gafiya, ɗakin ba zai zaunu ba malam.
Gaskiya.
Yawwa. Wannan ɓarauniyar mata ce yake tare da ita, Allah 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 shiryar da ita kurum. Allah ya sa kuma yana fata hakinta. Ni wallahi ba wai zan ce ban yarda da shi ba, amma To.
Waya muka yi da shi wallahi. Sai ya ce kana bata ko dai baka bata.
Amma ai da adalci na injiniya, sai ka sa ya kira matar hands free. Ka ce ke ya aka yi haka? In ta yanka maka wata magana ta gaya ma, wallahi za ka yi mamaki. Ni ina ganin wannan fatawar a ɗan hangale ta, a yi hangin ɗinta, a ji ta matar.
Ya ce hannu ba yana siya. Ya ba da kuɗi.
Yawwa, a ji ta matar a tambaye ta. Yawwa, a ji ta matar a tambaye ta, ba fa halatta satan ne ba. Yawwa, na gama ba da fatawa akan sata kam. Amma kuma an ce wai in bera yana sata, da dama yana da me shegen wari. Allah ganar da mu.
To.
Allah ce muke mu.
To masu sauraro, duka-duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri. Muna godiya ga wanda suka ɗau wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Nasir Muhammad Taraba da Lukman Bello na Waila. Muna godiya ga Malama Hafsat, wacce ita ce take haɗa tambayoyi na group wanda suke cikin fatawoyi 1 and 2. Ita take haɗa tambayoyin ta turo. Sannan muna godiya ga Malam Abdullahi, wanda shine yake ƙara gyara tambayoyin, ya rage musu yawa, ya saita su. Sannan kada ku manta, za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku. Akwai lambar waya ta WhatsApp +23498459565. Sannan za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye a channel ɗin Dr. Abdullahi Usman Umar Gadon Ƙaya da ke Facebook.
Da TikTok da YouTube. So malam zai rufe mana da akwai masu addu'o'i, marasa lafiya, masu neman aure, masu neman haihuwa. Allah ya rufe mana da addu'a.
Muna roƙon Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyan cikin mu Allah ba su lafiya, masu lafiyan Allah ya tsare musu lafiyar su. Duk waɗanda suke tare da mu a wannan fatawoyi da muke yi dare da rana, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma halin da muke ci a ƙasar nan na tsoro da firgici da rashin tsaro, Allah ya yi mana.
Amin.
Wannan jiha ta mu ta Kano, Allah ya taƙaita mana tashin hankali, Allah ya taƙaita mana sace-sacen mutane da ake ta yi da abubuwa na kurakurai. Allah ka ba mu lafiya, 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 Allah ka yaye mana, Allah dukkan bukatunmu ka biya mana, kurakuranmu ka yafe mana, Allah ka sa mu cika da imani.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.